Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Ta'alimul Muta'allim Ɗariƙar Ta'allum, wanda wannan shine darasi na 12 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi kan gaba ƙala Muhammad bin Hassan rahimahullah. Muhammad bin Hassan Allah ya masa rahama ya ce, inna sina'atana hazihi, haƙiƙa wannan sana'a tamu, ma'ana neman ilimi kenan da karatu, minal mahadi ilal Lahadi, ta kasance ne daga shimfiɗar goyo zuwa ƙabari. Ba za mu daina ta ba. Tun lokacin da aka haife mu ba za mu daina wannan sana'a ba sai ranar da aka ce yau an saka mu a cikin ƙabari. To kaga yana nuna maka himma da neman ilimi tsawon rayuwa ba a daina shi. Faman arada an yatruka ilmana haza, ya ce to wanda yake so ya bar wannan ilimi namu, wannan shine ilimi yana nufin ilimin fiƙihu, tunda shi malamin fiƙihu ne, ya jingina kansa zuwa ga wannan ilimi saboda yanda ya shagaltu da shi, kai ka ce ya keɓanci wannan ilimin. To shi yasa ya ce wanda yake so ya bar wannan ilimi namu na fiƙihu sa'atan a wani lokaci, bal yatrukuhu sa'ata, to ya bar shi a wannan lokacin. Wannan lokaci kenan? Malamai suka ce a lokacin shi wannan bawan Allah dab da mutuwa yake, yana halin ajalinsa ya zo, an kusa zare ransa. To sai ya faɗi wannan kalma ɗin, ya ce to duk wanda yake so ya bar wannan ilimi namu, to ya bar shi a irin wannan lokacin, irin lokacin da ya kawo gashi yanzu zan bar duniya, dab da nake na mutu. To kaga shine abin da ake nufi da ana neman ilimi daga shimfiɗar goyo zuwa kabari. Faƙala Abu Yusuf lahu, Abu Yusuf ya ce da shi, ya ce ramyul jimari rakiban afdalu amrajilan. Ya tambaye shi ya ce shin jifan jamratul Aqaba da ake da jamratul wusta da jamratul kubra a lokacin aikin hajji shine ake ce masa jifan shedan. To sai ce jamrul jimar, jifan shedan rakiban akan abin hawa, afdalu shi yafi falala, amrajilan ko kuma a ƙafa, ka taka ka je da ƙafa. Walam ya arifil jawab, bai san jawabin amsa ba. Fa ajaba bi nafsihi, sai amsa da kan kansa, ma'ana ya amsa a karan kansa, ma kuma bai bashi wannan amsa ɗin ba. To sai cewa haka zayan bagi lil faqihi an yashtagila bihi fi jami'i awqati. Yace haka ya kamata duk wani faqihi, malamin fiqihu, ya shagalta da shi a cikin dukkanin lokutansa. Fahina izin, to a wannan lokacin yajidu lazzatan, zai samu jin daɗi azimatan mai girma, Fi zalika, a cikin hakan. Wakila an ce ruwiya ko kuma ru'iya Muhammadun fil manami, an ga shi Muhammad a cikin baccinsa, a cikin bacci kai, shi wannan bawan Allah da muke magana a kansa, aka ce ru'iya Muhammadun fil manami, an ga Muhammad a cikin bacci ba'ada wafatihi, bayan rasuwarsa. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, kaifa kunta fi halin naz'i, ya ka kasance a halin gargara, a halin da za a zare ranka dab da mutuwarka, shine naza ɗin. Faƙala, sai ce, kuntu muta'ammilan fi mas'alatin min masailil mukatabi falam ash'uru bi khuruji ruhi. Yace kuntu muta'ammilan, na kasance ina tunani, fi mas'alatin, a cikin wata mas'ala, min masailil mukatab, a cikin mas'aloli daga cikin mas'alolin mukatab, shine irin bayan nan da ake rubuta musu alƙawari. Mukatab shine bawan da za a ce za a rubuta maka, zo a wajabta maka ka biya dubu kaza, idan ka gama biya ka sami yanci, shine mukatab. To sai ya ce a wannan lokacin na kasance ina ta tunani, ina ta tunani cikin wata mas'ala daga cikin mas'alolin irin wannan mukatab ɗin. Falam ash'ur, ban sani ba, bi khuruji ruhi, da fitar raina, ma'ana ban san ma lokacin da raina ya fita ba, saboda har a lokacin inda ake nuna maka yanda yake neman ilimi da gaske da kuma ransa da komai da tunaninsa, yana ma shimfiɗa ajali, ajalinsa ya zo, amma tunanin wata mas'ala yake gano menene amsarta, ya gano menene abin da ya kamata a fahimta, har ransa ma ya fita bai sani ba. Wakila an ce innahu qala fi akhir umrihi, ya faɗa a cikin ƙarshen shekarunsa, shagalatni masailul mukatab, ya ce mas'aloli na wannan mukatab sun shagaltar da ni anil isti'dadi li hazal yau, akan shiri game da ita wannan rana, ranar mutuwa kenan. Wa inna ma qala zalika tawadu'an, aka ce amma ya faɗa hakan ne saboda tawadu'u. To wannan fasali ya ƙare, sai fasulun fi waqti tahsil, fasali a cikin lokacin koyon ilimi. Ƙila an ce waqtu ta'allumi, lokacin koyon ilimi, minal mahadi ila Lahadi, daga shimfiɗar goyo ne da aka haife ka izuwa ƙabari, inda za a saka ka a cikin ƙabari, to daga nan shine ilimi ya ƙare, lokacin koyon ilimi. Ana nuna maka cewa shi ilimi tsawon rayuwa shine lokacinsa. Tun daga yau aka ce an haife ka, to ka shigo ilimi kuma neman ilimi, ita duniyar ma kanta ilimi ce. To ba za ka daina koyon ilimi ba, ba ma ilimin da za ka samu na abin nan na addini da sauran, a ilimin rayuwa shi ma kansa ilimi ne. Ma'ana abin da ake nufi a nan, lokacin koyon ilimi yana kasancewa daga lokacin ƙuruciya har zuwa mutuwa. Saboda akwai hadisin da ake kawowa ana cewa annabi ya ce, ma'ana udulubul ilma min al-mahdi ila al-lahad, ku nemi ilimi daga tsumman goyo zuwa kabari. A cikin wannan ana nuna maka cewa ya kamata ga ɗalibin ilimi ya kasance ya ɗauki lokaci mai tsawo domin neman iliminsa. Ya yi niyya da neman iliminsa, zai nemi ilimi ne tsawon rayuwarsa tun daga farkon da ya fara neman iliminsa har zuwa mutuwarsa. Wanda ya ƙudurce cewa zai nemi ilimi ne zuwa wani ɗan lokaci, to himmarsa za ta yi ƙaranci a kan neman sauran ilimummuka daga cikin ilimummukan da ya kamata ya nema da ɓangarori da yawa. To sai ya yi niyya kuma cewa himmarsa shine fa shi zai nemi ilimi ne tsawon rayuwarsa. To a wannan lokaci za ka samu ɗalibi ya sami himma Wajen idan ya gama wannan fanni na ilimi zai shiga wannan fanni na ilimi, idan ya gama wannan fanni na ilimi sai ya shiga wannan fanni na ilimi ba tare da ya yi girman kai ba. To sai ka ga ya fa'idantu da ilimummuka masu yawa, saboda an ci dama alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhazaha. Ita hikima tsintuwan mumini ce, duk inda ya same ta sai ya ɗauke ta. Saboda haka shine abin da ake nufi a nan. Wa abdal awqati, mafi falalan lokuta na neman ilimi shine sai aka ce na farko sharhu shababi, farkon samartaka, wa waqtus sahari, da lokacin asuba. To shine abin da ake nufi waqtus sahar, tun daga lokacin da aka ce ana sahur har zuwa a yi sallah asuba, duk lokaci ne mai falala na koyon ilimi. Wa ma bainal isha'aini, da abin da yake tsakanin isha'i ɗin nan guda biyu, magariba da isha'i kenan, shi ma lokaci ne mai falala na koyon ilimi, ana fahimta sosai. An fi rinjayar da bayan sallar isha'i ɗin ma, tunda kana da lokaci isasshe har zuwa dare kenan. Shine lokacin bayan sallar isha'i har zuwa dare, musamman lokacin da mutane da suka kwakwanta, ba wata hayaniya ba damu, sai kai iliminka. Wa yanbaghi li ɗalibin ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi an yastaghriqa jami'a auqatihi, da ya tafiyar da dukkanin lokutansa wajen wannan neman ilimin. Fa iza malla, idan ya gaji, min ilmin, game da wani ilimi da yake yi, fa yashtagilu bi ilmin akar, to ya je ya shagaltu da wani ilimin na daban. Kamar in yana karanta fiqhu sai ya ji ya gaji, to ajiye fiqhun, ɗauko hadisi ka taɓa. In ka gaji da hadisi, ajiye hadisin, ɗauko sira ka taɓa. Shine abin da yake nufi. Wa kana Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Ibn Abbas, Allah ya yarda da shi ya ƙara yadda a gare shi, ya kasance iza malla min ilmil kalami, idan ya gaji daga ilimin zance, ya kulu, sai ya ce hatu diwana shu'ara, sai ya ce ku zo da diwani na mawaƙa, kundi kundi kenan na waƙoƙin Laraba da suke na hikima da ilmantarwa. To sai ya ce tunda an gaji da ilimin ilmul kalam, to a zo da diwani ɗin nan na mawaƙa, su ma a karanta don a samu nishaɗi. Wa kana Muhammad bin al-Hasan la yanamu laila. Muhammad bin al-Hasan ya kasance baya baccin dare, baya bacci da daddare. Wa kana yadau indahu ad-dafatira, ya kasance a tare da shi yana ajiye daftar, daftar shine exercise, littafan rubutu da aka rubuta ilimi. Wa kana iza malla min nau'in, ya kasance idan ya gaji da wani nau'i na ilimi, yanzu rufi nau'in akhar, sai ya ɗau ajiye wannan, sai ya ɗauko wani nau'in na ilimi shi ma ya dinga duba, ya dinga duba. In ya gaji da wannan sai ya ajiye wannan nau'in ilimin, ya ɗauko wani ya ci gaba da duba. To shine aka ce baya bacci da daddare, ilimi kawai ake, ba gajiyawa. Aka ce ma ai yana sanya ma ruwa a kusa da shi a lokacin in ya ji gyangyaɗi ko bacci ya fara ɗaukarsa, sai ya sa ruwan ya wanke fuskarsa, yana cewa ai shi bacci zafi ne, ba makawa a tunkuɗe shi a kore shi da ruwan sanyi. To sai ya sa sai ya wanke fuskarsa. Wannan shi ma fasali ya ƙare. Sai fasulun fi shafaqati wan nasiha, fasali a cikin tausasawa da nasiha. Yanbaghi an yakuna sahibal ilmi mushfiqan nasihan gaira hasidin. Yace ya kamata ga ma'abocin ilimi ya kasance mushfiqan, mai tausasawa, nasihan, mai nasiha, gaira hasidin, ba mai hasada ba. Hasada shine ka dinga kwaɗayi, ka dinga nufin wata ni'ima ta waninka ta gushe. To ɗalibin ilimi baya hasada. Fal hasadu ya durru, ita hasada tana cutarwa, wala yanfa'u, ba ta amfanarwa. Wa kana ustazuna Shekul Islam Burhanuddin Rahimahullahu ya ƙulu, malaminmu Shekul Islam Burhanuddin, Allah ya masa rahama, ya kasance yana cewa inna bunal muallim yakuna aliman, haƙiƙa ɗan malami zai kasance malami. In dai malami ne, to shi ma ɗansa zai kasance malami. Li'annal mu'allima, domin haƙiƙa shi malami, yuridu an yakuna talamizuhu ulama, yana so a ce ɗalibansa sun kasance malamai. Fa bi barakati i'tiqadihi, to saboda albarkar wannan ƙudurcewar tasa, wa shafaqatihi, da tausasawarsa, ya kunu bunuhu aliman, to shi ma ɗansa zai kasance malami. To wannan fa shine fa duk wanda ya zamto malami, kullum burinsa ya ɗora ɗalibansa su zama malamai, su zama masu ilimi. To dalilin wannan albarkar tausasawar, albarkar abin da ya ƙudurce a zuciyarsa har ga Allah, da kuma tausasawa ɗalibai da yake wajen karantar da su, to shi ma 'ya'yansa Allah zai kula da su su zamto wannan malaman. Shine kama tudinu tudan ɗin kenan. Wa kana yuhka, an kasance ana ba da labari, anna sadr al-ajalla burhan al-a'imma rahimahullahu, haƙiƙa as-sadr al-ajalla shine burhanul a'imma, ya kasance Allah masa rahama, ja'ala waqata sabqi libnaihi, ya sanya lokacin koyon ilimi ga 'ya'yansa guda biyu, su ne akwai as-sadr shahid Husamuddin na farko kenan, wa sadr Sa'id Tajuddin rahimahumullahu ta'ala, Allah ya musu rahama. Ya sanya musu lokacin koyon ilimi waqata dhahawati al-kubra, lokacin da rana ta ɗaga, babbar ɗagawa, ba wai lokacin da walaha shine adduha. To alwaqatar dahawa al-kubra ana nufin lokacin da rana ta tsala, tsakiyar rana kenan. Ba'ada jami'il asbaqi, bayan dukkanin neman ilimi da aka yi, domin an je an yi neman ilimi kala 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 kala. To idan aka gama wannan, sai ya sanya musu lokacin neman ilimi a tsakiyar rana, lokacin da rana ta ɗaga, irin kamar yanzu ka ce irin 12 nan ko ƙarfe 1, irin wannan lokacin. Wa kana yaqulani ɗabi'atuna takillu wa tamullu fi zalikal waqti, ya ce wannan ɗaliban guda biyu 'ya'yan nasa suna cewa ɗabi'an mu ta kasance a irin wannan lokacin takillu wa tamullu, tana gajiyawa, fi zalikal waqti, a cikin wannan lokacin. Saboda haka sai babansu ya sanya musu neman ilimi a wannan lokacin kan masu gajiya. Ka san ɗan adam a daidai wannan lokacin yana iya samun kasala, musamman lokacin da rana ta ɗan ɗaga, za a ji an gaji da kasala da waye. To sai suka ce ai ɗabi'anmu a daidai irin wannan lokacin muna samun gajiyawa, muna samun ƙosawa. Shine takillu, ita wannan ɗabi'a tamu tana gajiyawa, wannan kai tana muna samun gajiyawa, wata mullugo da kuma shi ma ƙosawa. Fi zalikal waqti, a cikin wannan lokacin. Faqala abuhuma, sai babansu ya ce da su, innal guraba'a, haƙiƙa su baƙi, auladal kubara'i, ‘ya'yan manya ne. Ma'ana baƙi da suke zuwa domin neman ilimi, to lallai wannan ‘ya'yan manya ne. Ya atunani min aqdaril ardi, suna zuwan min daga ɓangarorin ƙasa. Ana nufin ɓangarorin ƙasa, daga wannan gari, daga wannan gari, daga wannan gari. Fala budda min an uqaddima asbaqahum, fala budda min an uqaddima asbaqahum. Yace to babu makawa da in gabatar da wanda yake mafi tserewa a cikinsu, ma'ana wanda ya fi zuwa da wurwuri, ba makawa in fara gabatar da shi, ma'ana asbaq, wanda ya fara zuwa shi za a gabatar, sannan wanda yake bin sa, sannan wanda yake bin sa a zuwa.
To sai ya ce ba makawa in fara gabatar da wanda ya riga zuwa. Fa bi barakati shafaqatihi, to aka ce saboda albarkar wannan tausasawar tasa ga 'ya'yan wanda suke baƙi da suke zuwa daga ɓangarorin duniya, tafawwaka ibnahu, 'ya'yansa suka tsere, ala aksari fuqaha'i ahlil ardi, akan mafi yawa daga cikin malaman fiqihu na duniya a wannan lokacin, fi zalikal waqti, fi zalikal asri, a wannan zamanin nasa. To shine aka ce saboda dalilin tausasawarsa da albarkar tausasawarsa, 'ya'yansa suka tsere da yawa daga cikin fuqaha'a ahlil ardi, malaman fiqihun ƙasa na duniya, fi zalikal asri, a cikin wannan zamanin, fil fiqihi, a cikin fiqihu. Wayan bagi Allah yunazi a ahadan, ya kamata ga ɗalibin ilimi kada ya dinga jayayya da ɗaya daga cikin mutane, wa yukhasimahu, ya dinga kusuma da shi, musu kenan, li'annahu yudi'u awqatahu, domin wannan yana wulaƙantar masa da lokaci a cikin abin da ba zai amfanar da shi ba, a cikin abin da ba shi da fa'ida. To ɗalibin ilimi baya musu, baya jayayya, baya abin da yake musu na addini. In mutum ka gaya masa abu ya kawo ya ja, ƙyale shi. Ɗalibin ilimi baya jan abu a ta musu, a ta musu, awa ɗaya, awa biyu, awa kaza. To wannan baya cikin, duk wanda ka ga yana wannan ba ɗalibin ilimi ba ne. To shine cewa yan bagi Allah yunazi a ahadan, ya kamata da kada ya jayayya da wani ɗaya daga cikin mutane, wala yukhasimahu, kada ya kusuma da shi, shine musu, li'annahu yudi'u awqatahu, domin yana wulaƙantar masa da lokacinsa. Ina yake da lokacin da zai tsaya wannan ma? Ƙila an ce almuhsinu yujza bi ihsanihi, mai kyautatawa za a sakanka masa da kyautatawarsa. Ana nufin duk abin da kai a duniya, to sakamakon wannan kyautatawa za ka gan shi, domin Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan wal musi'u satakfihi masawihi. Aka ce shi kuma mai munanawa da sannu wannan munanawar tasa za ta isan masa, wannan munanan ayyukan nasa da ya aikata za su cutar da shi, saboda munanawar da ya ba wanda zai cutar da, ma'ana ba zai cutar da kowa ba sai kansa. Anshadani a Sheikh al-Imam Rukunul Islam, ya ce ya rera mun waƙa Muhammad bin Abi Bakar al-Ma'rufu, wanda aka fi sani bi Imami Kawahir Zada kenan ko Kawahir Zada Zadal Mufti rahimahullah, Allah ya masa rahama. Kala sai ya ce anshadani sultanu shari'a, ya yi mun waƙa sultanu shari'a Yusuful Hamdani rahimahullah ta'ala, Allah ya masa rahama. Ƙasida shine da ya kawo yake cewa ita nashida ɗin, wala tajzi insanan ala su'i fi'lihi, kada ka sakan kawa mutum akan mummunan aikinsa, sayakfihi ma fihi, ya ce da sannu zai isan masa abin da yake cikinsa na muni. Ana nufin munanan ayyukan sama da ya aikata su kansa za su sakanka masa akan abin da ya aikata. To shine la tujiz insanan ala su'i fi'lihi, kada ka sakanka wa mutum akan mummunan aikinsa, sayakfihi ma fihi, da sannu zai isa masa abin da yake cikin wannan aikin nasa na muni, wa ma huwa fa'ilu, da abin da yake aikata shi. Wakila an ce man arada an yargima ko man arada an yurgima an fa'aduwihi, wanda yake nufin ya turmutsa hancin maƙiyinsa a ƙasa. Ma'ana dai ana nufin kinaya ce akan ya fi ƙarfin maƙiyinsa, ya wulaƙanta maƙiyinsa. Falyukarrir haza sha'ar, haza shi'ir kai, to ya maimaita wannan a waƙa da aka kawo. Wa unshittu, ya ce na rera waƙa, shine iza shi'ita an talqa aduwaka ragiman, idan kana so Ka haɗu da maƙiyinka kana mai turmutsa hancinsa, kana mai galaba a kansa, wa taqtulahu gamman, ka kashe shi da ƙunci, wa tuhriqahu hamman, sannan kuma ka ƙona shi da baƙin ciki. Ana nufin wa taqtulahu gamman, baƙin ciki ya kashe shi, wa tuhriqahu hamman, sannan damuwa, wancan gamman ƙunci kenan, wa tahriqahu hamman, sannan kuma baƙin ciki ya kashe shi. Idan kana so ka haɗu da ɗan uwanka ko ka haɗu da maƙiyinka ragiman, kana mai turmutsa hancinsa, kai galaba a kansa, wa taqtulahu, ka kashe shi da mai gamman, da ƙunci, wa tuhriqahu hamman, ka ƙona masa, ka ƙona shi da baƙin ciki. To sai aka ce farum lil ula, ka je ka nemi ɗaukaka. Wannan shi zai ƙona maƙiyinka, baya so ya ga ci gaban ka koyaushe. To kai kuma kai ta ƙoƙarin neman ɗaukaka. Wazdad min ilmi, kai ta ƙarawa a cikin neman ilimi, kai ta ƙarawa a cikin neman ilimi. Innahu, domin cewa shi wannan ɗin, innahu, domin cewa manisda da ilman, duk wanda ya ƙara neman ilimi ko ya ƙara yin ilimi, zada hasiduhu gamman, to wannan zai ƙara wa mai masa hasada ƙunci da baƙin ciki. Wannan ƙara neman ilimin da kai, to zada hasiduhu gamman, mai masa hasada ƙuncinsa da damuwarsa za ta ƙaru. Wa alaika an tashtagila bi masalihi nafsik, abin da yake kanka shine ka shagaltu da abin da yake maslaha kanka, la bi qahari aduwika, ba wai dan ka yi rinjaye akan maƙiyinka ba. Kada ka shagaltu da wannan. Kullum ka shagaltu da maslaha kanka, ba wai dan ka kai galaba akan maƙiyinka ba. Fa iza qumta bi masalihi nafsik, idan ka tsayu da maslaha kanka, tadammana zalika, to wannan zai lamunce a gare ka ƙahara aduyika, ka yi ma ka fi ƙarfin wannan maƙiyin naka a daidai wannan lokaci. Idan mutum ya shagaltu da maslaha kansa, to wannan zai ba shi dama ma a ga ya samu rinjaye da fin, ma'ana ya fi ƙarfin ma maƙiyin nasa. Wa iyaka wal mu'adata, ya ce na hane ka da ƙiyayya, adawa kenan, shine mu'ada. Fa innaha tabdahuka, domin za ta kunyata ka. Ita wannan ƙiyayya ɗin da gaba ɗin ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wa tadi'u awqatak, sannan kuma za ta wulaƙantar maka da lokacinka. Wa alaika bit tahammuli, ya ce abin da yake kanka ana umartarka da haƙuri, ɗauka yin haƙuri. La siyama mina sufaha'i, musamman ma daga wanda suke wawaye, sai ka yi haƙuri, musamman ɗalibin ilimi. Ƙala Isa ibn Maryam, Annabi Isa ɗan Maryam ya ce, Allah salawatullahi wa salamu, jira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce shi ne salawatullahi ala nabina wa alai, salatin Allah tsira da aminci ya tabbata a bisa annabinmu da shi kansa Isa ɗin. Ya ce ihtamilu minas safihi, ku yi haƙuri daga abin da yake wawa, wahidatan, so ɗaya, hatta yartabahu asharan, har ya zamto kun samu riba guda 10. Ma'ana yana nuna maka cewa ku yi haƙuri minas safihi wahidan, ku yi haƙuri, haƙuri guda ɗaya daga wajen wawa, hatta tarbahu asharan, har ku samu riba guda 10. Idan kai haƙuri ko da guda ɗaya ne daga wanda yake wawa, sai ga ka samu riba ta rayuwa guda 10, ninkin ba ninkin wannan haƙurin. Wa unshittu li ba'dihim, sannan na rera waƙa ga wasu sashen su, ya ce balautun nasa karnan ba'da karnin, ya ce na jarabta mutane, na gwada mutane zamani bayan zamani. To shine abin da ake nufi karnan ba'da karnin. Walam ara gaira khattalin wa qali, ya ce amma ban ga kowa saɓanin wanda yake khattalin ba, mai yaudara, wa qali, da kuma mai yawan magana, kasratul kalam shine wa qali. Yace duk na jarabta mutane na ga wannan, amma ma'ana na jarabta mutane zamani bayan zamani, ba wanda na gani in ba saɓanin wanda yake khattalin ba, Mai yawan ha'inci, yaudara kenan. Sannan kuma da waƙali, da mai yawan magana. Ya ce to wannan shine abin da na jarabta mutane da yawa na gani suna aikata. Walam ara fil khudubi ashadda wuqu'an wa as'aba min mu'adati rijali. Yace walam ara fil khudubi, ya ce ban gani ba a cikin abin da yake al'amari mai girma, ashadda wanda yafi tsanani, ashaddu wuqu'an wanda yafi tsananin wanda ake afkawa, ai ana nufin wanda yafi tasiri. Falam ara fil khudubi, ban gani a cikin al'amari wanda yake mai girma ba, ashaddu wuqu'an wanda aka fi tsananin afkawa, wa as'aba da kuma mafi wahala, min mu'adati rijali, na daga abin da yake gaba da mazaji. Kaga abin da yake nuna maka wannan adawa ɗin ka nisance ta. Yace ba abin da na taɓa gani a cikin al'amari wanda yake mai girma da kuma tsanani wajen afkawa, ana nufin ana saurin tasirin afkawa cikinsa, wa as'aba da kuma abin da yafi wahala yake wahal da mutane, min mu'adatir rijali, fiye da me adawa da mutane, shi yafi wahal da mutane, kuma mutane sun fi saurin afkawa cikin wannan. Sai ya ce wa zuƙutu mararatal ashiya'i ɗurran, na ɗanɗani abin da yake ɗacin abubuwa ɗurran da yawa. Ba ma shay'un amarra minas su'ali, ya ce ba wani abu wanda ya fi ɗaci fiye da tambaya, fiye da roƙo. Wannan shi ya fi ɗaci, ya fi rashin daɗi. Ana nufin wannan al'amari ɗacinsa na daga tambaya wa ardil ihtada, ma'ana ka ringa roƙo da bijirar da buƙatunka zuwa ga wasu mutane. Yace duk a duniya na ɗanɗana abubuwa masu yawa, shine wa zuƙutum mararatal ashiya'i, na ɗanɗana abin da yake wannan ɗacin abubuwa ɗurran da yawa. Fama shay'un, babu wani abu amaru wanda ya fi ɗaci mina su'ali fiye da tambaya, roƙo kenan, kwaɗayi, ka dai ka roƙi wannan, ka bijirar da buƙatar ka zuwa ga wannan, ka bijirar da buƙatar ka zuwa ga wannan. Wa iyyaka an tazunna sharran bil mu'minin, ya ce na hane ka da kayi zato na sharri ga mu'minai, fa innahu mansha'ul adawa, domin wannan shi yake tsirar da adawa, yake farar da adawa. Wala yahillu zalika, hakan baya halatta. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗinsa annabi alaihi salatu wassalam da ya ce zannu bil mu'minina khaira, ku yi wa mu'minai zato na alkhairi. Wa inna ma yansha'u zalika, ya ce haƙiƙa kaɗai yana hakan yana faruwa ne min khubusin niyya, saboda mummunan niyya. To sai kaga kana yi wa yan uwanka mummunan zato, sai ga daga nan kuma an samu adawa. To asali hakan yana faruwa ne min khubusin niyya, daga mummunan niyya, wa su'is sarira, da kuma mummunan abin da mutum ya ɓoye a zuciyarsa, shine sarira, asir, asarira shine sir, da mummunan abin da yake na sirri na zuciyar mutum. Kama ƙala Abu Tayyib, kamar yadda Abu Tayyib ya ce, iza sa'a fi'ilul mar'i sa'atu zununuhu, idan ayyukan mutum suka munana, sa'atu zununuhu, to zatansa ma, zatuttukansa, abin da yake zato nasa zai munana. Shine iza sa'a fi'ilul mar'i, idan aikin mutum ya munana, wani abin da yake aikata a fili zaka ga mummuna ne, mummuna ne, to sai aka ce sa'atu zununuhu, to zatansa ma zaka ga ya munana. Wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumin, sannan wa saddaqa ma ya'taduhu, zai gasgata abin da ya saba da shi, ya zamto al'adarsa, min tawahhumin, na daga abin da yake wahami, rikicewa. To shi zai gasgata abin da ya zamto al'adarsa, abin da ya saba da shi. Wana wa saddaqa ma ya ataduhu, abin da ya saba da shi ya zama ɗabi'arsa, zai gasgata min tawahhumin, na daga abin da yake rikicewa. Wa ada muhibbihi bi qawli idatihi, sannan kuma zai yi adawa ga wanda yake masoyinsa, Bi qawli idatihi, saboda faɗin wanda yake maƙiyinsa. Wa asbaha fi lailin mina shakki muslimin, sai ya wayi gari a cikin dare mina shakki na daga abin da yake shakka, muslimin mai duhu. Ma'ana za a wayi gari fi lailin a cikin dare zai tsinci kansa mina shakki na daga wannan abin da yake shakka ɗin, muslimin wanda yake mai duhu, dare wanda yake mai duhu. Dalilin mai adawa ga 'yan uwansa da kuma munana musu wannan zato ɗin. To saboda haka wannan yana ƙara nuna maka munanan ayyuka da kuma abin da ya kamata ɗalibin ilimi ya nisanta na daga cikin waɗannan abubuwa da yake kawo maka a cikin wannan littafi mai albarka na littafin Ta'alimul Muta'allim. Za mu ɗan dakata a nan insha Allahu, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ƙarasa baituttukan, sannan mu shiga fasulun fil istifada insha Allahu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.